الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato ɗaya ne ko biyu? 1 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri daga nan bypass, inda muke gabatar da karatu cikin littafin wato Al'alaƙatu baina tasawufi wa tashayyu ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 49. Wanda suke da littafi su duba shafi na 175 daidai. Kafin mu tashi, zan yi bayani akan wasu matsaloli. Daga nan lokacin da ya rage sai mu ɗora mu ci gaba da karatu. Abu ne sananne cewa sati 3 da ya wuce haka, wanda a wannan majalisi ne na yi bayanin cewa mun je wajen Turji, daga nan kura ta tashi daga wannan majalisin. To ana zaune sai aka sake ganin wani ɗan bindiga wanda ake ce mata Kasalla ɗan Sa'adi ya fitar da wani faifan bidiyo wanda ya tattara mutane tsakanin maza da mata da ƙananan yara sama da mutum 100, wanda hankalin duk duniya ta tashi akan wannan abin, wanda kuma a daidai lokacin an yada bayanai cewa an yanka mutum 38 bayan ya karɓi kuɗi naira miliyan 50, ya sako mutum 18, 17 maza, a mata ɗaya namiji. So ita wannan ƙadiyar, wani lokaci akan iya ɗaukar labari a yaɗa, sai bayan ya yaɗu kuma bincike ya tabbatar da cewa ba haka abin yake ba. Kamar yadda lokacin da cikin Ramadan, in za a iya tunawa, akwai wani Alaramma a Katsina wanda ya ci wani ɗaya a gasar Ƙur'ani da aka ce an kama shi, shi da mahaifinsa an kashe su, wanda har manyan malamai a ƙasar nan suka fara miƙo saƙo na jaje da ta'aziyya, wanda daga baya wannan Alaramma da mahaifinsa suka fito, wanda ya tabbatar da cewa wancan labarin da aka yada a farko ba haka yake ba. To masu yada irin wannan labarin wanda ba su da tabbas, tsakani da Allah kullum za su dinga jefa tsoro a zukatan mutane akan abin da babu tabbas. Shi yasa kaga Allah ta'ala ya faɗa mana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci, kawai sai su ɗauka su ta yaɗawa. Allah sai ya ce walau rudduhu ila rasuli, da sun mayar da abun zuwa ga manzon Allah da kuma waɗanda suke shugabantan al'amari, da sun sanar da su yadda abin yake. So wancan labarin da aka saki, tsakani da Allah, cewa waɗannan mutum 38 ɗin an yanka su, in mutum ya koma DW Hausa, firar da ta yi da shi wannan ɗan bindigan ya ƙaryata haka, cewa haka bai faru ba. Sannan kuma har yanzu duk wanda suka yi maganan nan a dukkan social media, ba wanda ya iya nuno bidiyon mutanen da aka yanka, ballantana a tabbatar da cewa wannan labarin gaskiya ne. Masu ɗaukan labari suna yaɗawa irin wannan, tsakanin da Allah kullum za su gaba da sa mutane tsoro ne. To maganar da nake so in yi ta biyu shine, mu da muke jagorantar ya za a yankinmu ya zauna lafiya, a fahimci wata matsala. Inda za mu je waje yau a sasanta rigima, mu juya baya a sake samun matsala.
Ma dama gwamnati ta ce a koma a gyara abin, za mu koma mu gyara. Saboda in mutane na da adalci, duk wanda yake babba ne a gida, akwai mata sun yi aure, za ka ga dan mace da namiji sun ɗibo rigima ka daidaita shi, ba shi ke nuna cewa rigimar ta ƙare ba, gobe ba za a iya samun wata matsala ba. So idan irin wannan matsalar ta zama kewan aure, dan ma'aurata sun ɗibo rigima ka gyara ta, ba shi ke nuna ba za a iya samun rigima ba gobe. Tsakaninmu da Allah, matsalar nan a yi mata adalci. Matsalar da ta kai aka ɗauki makami aka zubar da jini, ita ce mutane saboda rashin adalci suke sa wai rana ɗaya da ka je ka zauna, daga nan komai ya ƙare, kar a sake jin komai. Saboda haka mu matsayinmu na biyu shine, kamar yadda muka faɗa, wannan abin muna yin sa ne saboda gwamnati ta aminci cewa abu wannan hanya. Yau in aka ce ba a buƙatar aikin nan, za mu dawo gefe mu ci gaba da zira mai ido. Dan daga ran da gwamnati ta ce ba ta buƙata, to aikin ya zama haramtaccen aiki a dokar Najeriya. Wannan ke da abu na uku, matsaloli ko nasarori waɗanda aka samu. Lokacin da muka je ana ƙoƙarin a fitar da mutanen nan, mutum 42, sai ga kuma 88. 42 da 88 idan ka haɗa, nawa zai baka? 130. To sanda muka je muka zauna da bawan Allah nan, muka yi tattaunawar da za mu yi da munajati da nasihohi da wa'azi, sai ya kasa mutanen nan gida uku, ya ce ya yadda zai ba da kaso ɗaya, shine mutum 42. To mun zo ana ƙoƙarin yaya za a yi a kuɓutar da rayuwar raguwar, sai ga wasu waɗanda su ba a cikin bala'in nan suke ba, suna ƙoƙarin daga cikin gari su yi maganganun da zai zama sababin salwantar rayukan raguwar mutum 86 da suka rage ko da takwas. Saboda me? Daga nan sai magana ya taso cewa wai ai an ba da kuɗi a karɓo su, ai an biya kuɗi. Duk mutumin da zai mana adalci, idan an ba da kuɗi, wannan shi da su ne, mu ba ta shafe mu ba. Tambayar da ya kamata a yi, shin akwai wani mutum da ya ɗauki kuɗi ya ba wannan kwamiti don ya je ya karɓo mai ɗan uwansa a hannunsa? In ba wanda ya ba mu kuɗi don mu je mai kai mai a karɓo mai ɗan uwansa, don Allah matsala ce da ta shafe mu? Sannan ƙaddara ma haka ne an bayar, kaga ba mu muka aka ba ba, ba mu muka kai ba. Idan mutum munsifi ne, dan Allah matsala ce da ta shafe mu? Sannan kowa ya sani mutanen nan suna iya karɓar kuɗi su ƙi sakin mutum, su karɓi kuɗin ma wanda ya je kai kuɗi su riƙe shi, su karɓi kuɗin ma su kashe. Dan Allah suna yi ko ba sa yi? Ka ƙaddara ma sun ba shi kuɗi, amma a wannan sati biyun ai ya ƙi sakin su, sai da muka je sannan ya yarda cewa bari zai ba da su. Sannan na rantse da girman Allah, ko da a ciki akwai waɗanda suka fara ba da kuɗi kafin mu je, ba dukkansu ba ne suke da kuɗin da za su bayar ko da muka je. Dan cikin mutanen da muka karɓo akwai wanda ya ce ko da muka je, daga ran da aka kama shi, ya ce shi ne babba a gidansu. Ya ce ya rantse da Allah ya san ko naira miliyan 1 babu a gidansu wanda za a iya kaiwa a karɓo shi. Ya ce daga ranar da ya je, yanayin da ya samu kansa a ciki, kullum in ya rufe idon shi ya kwanta, ya ce wallahi roƙon Allah yake kada Allah ya sa ya tashi. Har muka je aka samu aka karɓo mutanen nan. To ana ƙoƙarin a kuɓutar da raguwar rayukan mutane, wasu wanda ba su suke cikin bala'in ba sai suka dawo cikin gari ana rigima, ye ai da aka ce an yi kaza, ai ƙarya ne, ai an yi kaza. Mu aka ba kuɗi? Ta shafe mu? Ba ta shafe mu ba. Duk duniya ba wanda zai iya rantsuwa ya ce wallahi shi ya ba mu kuɗi don mu je mu karɓo mai ɗan uwansa. Mu ba mu da wata alaƙa da su, alaƙa ta kuɗi mu ɗauka mu je mu kai musu, ba wannan tsakaninmu, ba abin da ya dame mu. To sannan da muka je, ba fa kawai zuwa muka yi muka karɓo mutanen nan ba shine abin da ya kai mu. Bala'in da ake ciki, tun muna faɗa a nan gurin, wasu yankunan ana rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To su a can ta ma fi ƙarfin Bafulatani da Bahaushe, ta koma rigimar yanki. Me nake nufi yanki?
Wanda ya san titin da ya fito daga cikin garin Gusau wanda zai kawo ka Ƙauran Namoda, daga nan ya wuce da kai Shinkafi. To in ka zo unguwar Sarkin Musulmi, to daga nan, nan hannunka na dama, nan hannunka na hagu. To Hausawanmu da ke rayuwa a wannan yankin, hannunka na hagu, duk Bahaushen da ya kuskure ya tsallako titi nan hannun dama, kama shi ake a yanka. Za a ce ai tun da yana rayuwa a area da barayi yake, kaga ba su mai kuma mafi, billahi ladi shi ma barawo. Sai a kama shi a kwantar da shi a yanka. Wannan fa shine bala'in da mutanenmu ke rayuwa a wannan yankin. Ta ɓangaren 'yan bindigan babu daɗi, sannan nan in sun tsallako babu daɗi. So condition ɗin da ya sa bayan nasihohi da muka yi, ai ‘yan uwa sun sani waɗanda aka je da su, cewa ya ji haushin da muka zo kafin zaɓe. Tunda mun bar nan garin Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar aka yi zaɓe ko? Ya ce ya rantse da Allah ba dan da muka zo ba, yadda duhun geron nan ya taso yanzu da ba abin da zai hana lokacin zaɓe bai laɓe cikin duhun gero ba ya kashe wasu ya ɗibo su. Amma zuwan mu ya sa duk wannan ɓannan fa muka sa aka ja mata layi. Sannan ba mu baro inda muka je ba sai da muka tabbatar da duk wani mutum da ke hannun shi mun kuɓuto da shi. Tsakaninku da Allah, a ce mutum 130, Allah fa cewa yi min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa bi, amma wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa bi. Kore ƙwaya ɗaya ce muka je muka yi sababin kuɓutar ta, Allah cewa daidai muke da wanda muka raya mutane gaba ɗaya fa. Yau inda za a waye gari a ce maka an je an kashe mutum 130 lokaci ɗaya, dala hankali zai tashi ko ba zai tashi ba? Ashe da muka tashi daga nan a daidai lokacin da aka ga mutanen nan cikin wani yanayi mara kyau, mu muka tashi muka je muka kuɓuto da mutum 130. Dan Allah ba kamata yi ba duk kowane mutum ya mana addu'a da fatan alkhairi? Wallahi wannan yankin na arewa ina ji tsoron abu ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai mutane su tashi su dafa mana ta hanyar nan da muka ɗauko a magance matsalar nan, ko kuma na rantse da girman Allah ko ban dare ku je ku rubuta ku aji, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da yafi wanda ake ciki. Kuma wallahi wannan ɗayan biyu wallahi yana cikin karamata, ku je ku rubuta ku aji, in dai aikin nan dan Allah muke yi, ba mu da kowace maslaha, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai a tashi a dafa a yi abin da ya dace yanzu a magance matsalar nan, ko kuma in an ƙi, na rantse da girman Allah nan gaba Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da yafi wanda muke ciki yanzu. Kuma a je a jira a gani. Abu nawa ne muka sha faɗa ma mutane suka ƙi yadda, kuma Allah sai ya barrantar da mu. Ba za su barranta ba. Mutanen nan kuna zaune cikin gari, masifan nan da bala'in nan ba ku kuke cikin shi ba. Yanzu da muka dai ce mana yayi, ai ba dan da muka zo ba, duk wani mutum da ke yankin nan billahi lazi ba wanda ya sai fite je zaɓe. Su ne alƙalai a area. In rikici ya haɗa ka da matarka, su je su kai mata ƙara, ta je ta kai ƙara. A zo a yi shimfiɗa, a sa kujera, a kira ka. Kaga in kana ra irin wannan area, matarka ko cizon ka take, za ka yi haƙuri. Ba haka ba ne? Mutanen da muka je muka karɓo a ranar farko 42 da aka fito da su, na rantsi da Allah rabin malaman da muka je da su ba wanda bai kuka ba. Malam Usman Albayan daga Abuja yake, cikin yaran da aka karɓo a ranar farko yana zuwa kawai sai ji wata yarinya ta kira sunansa. Ya ce mata, ya aka yi, ina kika sani? Sai ta ce ai ita ɗalibar su ce a Abuja, babanta wani. Sai ya tuna ai ya san babanta, suna tare a can. Ya aka yi kika samu kanki cikin wannan? Ita ce biki suka zo area, daga biki aka kama ta, ga yanayin da ta samu kanta a ciki. Kaga ɗan adam ya fita daga yanayinsa a cikin damunan nan fa. Mutanen nan da aka kama a cikin ruwan nan ake barin su, ruwa ya dake su, ya bushe a jikinsu, mutum a nan zai yi kashi, a nan zai yi fitsari. Mace da ƙaramin yaro Dare yayi a ce mata kada ta kuskura ta bari yaron ya kuka. Ɗan adam yana rayuwa da loma ɗaya ta abinci a awa 24. Cikin mutanen nan da muka karɓo, akwai wacce rana na biyu 88 da ya rage da muka karɓo, akwai wacce tana goye da yaro. Tun safe wajejen ƙarfe 11 aka sako su daga inda suke, ba su ƙaraso inda muke ba sai gab da lokacin da rana za ta faɗi. Na rantse da girman Allah, ko da ta zo ta kwance goyonta suna tahowa, ba ta san yaron ya mutu ba sai da ta zo gurin mu, ko da ta kwance zanin ta yaron ya mutu. Dan Allah, cikin irin wannan yanayin al'ummar da ke rayuwa irin wancan society, malamai sa dawo cikin gari a yi ta rigima, a yi sulhu ko ba a yi ba? Duk malamin da kaga a Najeriya yana magana kan matsalar nan, kwatanta shi da malamin da bai san ko ƙawa'idi ba ka sashi sallar juma'a. Saboda labari ya bambanta fa da waƙi. Yanzu Annabi Musa da ya je miƙati, yana can Allah ya ce masa: "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Yace: "Qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi." Allah ya ce: "Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri." Sanda Annabi Musa Allah ya faɗa min cewa ai bayan ka taho an samu matsala, Samiri ya yadda ko bai yadda ba? Amma Allah ya ce: "Falamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana mi." Da ya dawo ya ga mutane sun canja, ya yadda da abin da Allah ya faɗa mai, amma yana gani da ido. Wannan dalilin yasa ya ɗauki littafin Allah bai ma sani bai jifa da shi. Saboda haka duk wanda ka gan shi a cikin gari yana cewa ai ba za a yi sulhu ba, na rantse muku da Allah, saboda bai ji ya ga fitinar da idan shi ba ne. Ko a cikin waɗanda aka je aka karɓo ba ɗan uwansa ba wani nashi, amma wallahi duk malamin da ya je ya ga fitinar da idan shi ya dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya canza fatawa. Ai fatawa tana canzawa gwargwadon zamani da waje da lokaci da halin da aka shiga. Yau fitinan nan mutane ba su sani ba, wasa-wasa. Ko kun san shekarar ta nawa da farawa? Shekara 17 fa yanzu fa. Domin tun 2008 ta fara, a ƙarshen watan 3, farkon watan 4, a nan fitinan nan ta fara, a nan fitinan nan ta fara. To yau shekara 17, abu ya fara tun a wani ƙauye, a kasa magance abin, ya zo ya mamaye local government guda huɗu, guda 14 na jiha, ya shigo ta Ɗan Sadau, ya shigo mana Kaduna, ya shiga Neja, ya shigo Katsina, yanzu har ya ci jihohi. Kaduna tana ciki, wanda Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi. Katsina, Naija, Sokoto, Zamfara, Kebbi, sannan ga kuma jihar Kogi. Eh? Eh? To bari za a yi sai bala'in ya cinye ƙasar gaba ɗaya. Ba wani wanda zai ɗauki mamarsa ko babansa ya kai su asibiti da matarsa, ya yi shekara ɗaya yana jinyar su. Yau in ya je duba sai ya ga ciwo ya ƙaru, gobe ya ga ciwo ya ƙaru, jibi ya ga ciwo ya ƙaru. Ba zai yi tunanin wata mafitar ba, ya ce ya rantse da Allah ko za su mutu, tun da dai ya riga ya kawo su asibiti, to ba canji. Dan Allah, waye zai haka? To ya za a ce matsalar nan musulunci bai da solution akan ta, sai dai a haka za a tafi babu canji? Wannan shi ne abin da ke faruwa. A gurguje, a wannan gabar, masu sukan lamarin nan, a iya hasashen da na yi, nau'in mutane bakwai ne. Na farko akwai 'yan siyasa. Na rantse maka da Allah, duk wanda yake ɗan adawa ne na gwamnati, wallahi bai san matsalar tsaron nan ta gyaru. Abinda suke so, matsalar tsaron ta ci gaba da lalacewa don ya ba su damar yin kamfen da ita nan zuwa shekara 2027. To za su turo yaransu, za su yi ta zagi, za su yi ta suka. Wannan shine kaso na farko. Ɗazun nan na ga wani ɗan siyasa an sa title, wai ya ce wai shekara 2027 wai zai cire 'yan Najeriya daga kuncin da suke ciki. Na ce billahi lazi ba wanda zai iya cire mutane daga kunci in ba Allah ba. Kaga daga nan ne wani lokaci kalmomin mutane da an rasa tauhidi sai a samu matsala. 'Yan siyasa na farko. Na biyu, akwai malaman da hassada ta shige su.
Suna ganin cewa ai irin wannan aikin a shekarun Malam Asadu Sunna bai kamata a ce shine jagoran aikin ba. Za su yi, za su turo yaransu su yi. Na uku, akwai waɗanda yake 'yan ƙungiyar Hausa Kaltume da yaranta, wanda suka zo dama sun kafa ƙungiya da sunan sai an haɗa rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To sai su ƙirƙiri abu, sai ka ji suna ƙoƙarin kare Hausawa, za ka ɗauka cewa wannan ne a gabansu. Wannan su in ka bi su, ka bi su, daga ƙarshe za ka ga ba sa gama magana sai sun jingina wannan ɓanna ga Ɗan Fodiyo. Sannan ɓangare na huɗu, akwai waɗanda ba a cikin fitinan nan suke ba, suna gari irin yadda nake gari. In malami ne zai zo karatu, a kunna masa fanka da air condition, sai ta mai balas ya bubbuɗa, sannan ya faɗi duk maganganun da ya ga dama. Wallahi ai mu muna zuwa area kuma muna ɗauko rahotannin mutanen da su suke cikin bala'i. Sanda duk mutanen nan suka ga mun shiga area su, ɗauka suke yi kamar mutum ya taka wata ƙaya tsidau, ya rasa wanda zai cire mai ita, sai ga wani ya zo zai cire mai ƙayar. Abinda fa su mutanen da ke cikin fitina fa suke ɗauka kenan da sun gan mu fa, cewa gashi suna wata rayuwa cikin wani bala'i, gashi Allah ya kawo wasu mutane za su cire su daga wannan matsalolin, ko za su zama sababin cire su daga waɗannan matsalolin. Na biyar, akwai waɗanda ba su san komai akan matsalar nan ba, fishi suke da fushin wani. Idan suna goyon bayan wane ko malam wane, in malam wane ya ce matsala kaza ba daidai ba ce, to ko da bai da dalili ba dai ya ce ba daidai ba ne, to ba daidai ba ne. Suna fushi da fushinsa, sannan suna yarda da yardarsa. Kaso na shida, sai waɗanda suke samun kuɗi da matsalan nan dama, tun daga masu siyar musu da makamai, masu siyar musu da ƙwaya, masu siyar musu da kayan abinci da kayan masarufi da kayan drink da waye da waye. To abin da ake siyarwa a area da ake wannan fitinar a cikin gari ₦500, idan an kai musu kana iya ganin ₦3,000 suke siya ko 5,000. Yanzu wa'annan fa in aka samu zaman lafiya mun fa rufe musu shaguna fa. Da Allah matuƙar suna da hanyar da za su yi faɗa da mu da sunan ba a yadda a yi sulhu ba, ba za su yi ba? Za su yi. Sannan ɓangare na bakwai, su na shida, su ne wa'annan na bakwai, sai waɗanda suke ganin malamai ne a jami'a, su sun yi karatu akan harkar tsaro, suna da takarda iri kaza da qualification iri kaza. To irin wannan matsalar da ta taso, su a matsayinsu da suka yi karatu a zamanance suna da kwali kaza da takarda kaza, su ya kamata a ɗauko a tasawa, a tasa gaba su jagorance ta, ba malaman addini ba. Sai su koma suna suka cewa ai abin da ake yi ba daidai ba ne. Na rantse maka da Allah, duk wanda kaga yana suka cewa bai yadda abu wannan hanyar dan a zaunar da al'umma lafiya ba a yanzu, ɗauko shi, za ka ga bai fita daga ɗayan cikin bakwan nan. A ai dama suna ciki yan social media, dama su shiga cikin waɗanda ba su san abu ba, da abin da suka gani su yi me su yaɗa, kuma suna goyon bayan wani, da haka suna fushi da fushinsa, suna yadda da yaddarsa. Ba za su wuce waɗannan ɓangarorin ba. Magana ta ƙarshe a wannan, yadda na faɗa a farko, na ce duk inda muka je muka yi ƙoƙarin dan a zauna lafiya, Allah ya taimaka. Yanzu wani bawan Allah ya turo min murya, ya ce a iya sanin shi a shekaru bai san wani area da yake mafi haɗari ba a harkar ta'addanci da 'yan bindiga sama da area Birnin Gwari. Amma kaga ko da ana samun matsala, kuma dama in mun je muna faɗa musu mu ce ku yi haƙuri, za a iya samun matsala ɗaya, biyu, uku ta biyo baya, amma ko me zai faru, ku tuna ni'imar da yanzu Allah ya muku ta zaman lafiya. In kuka auna da baya, in matsala ta faru, kowa ya kwantar da hankalinsa, kada a yi amfani da fushi da shedan a koma halin da aka yi wa aka fito daga ciki, saboda zaman lafiya ni'ima ce mai zaman kanta. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙa wa garin Makka cewa rabbi da alhadal balada aminan, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce. Muna roƙon Allah ya amintar da yankunan mu da garuruwan mu.
Wannan ita ce magana da zamu yi. Saboda haka daga wannan maganar a'a, ai maganar Malam Usman ai haka take ai. Yanzu lokacin da muka ce wa mutane kafin 2011 zuwa 2015, ai mun faɗa, ai muka ce maganan zaɓen Jonathan, in ya tafi wasu shugabannin suka zo bayan, sai an ce gara shi da su. Ko yanzu maganan Malam Jafar, sanda ya fara magana akan Boko Haram, ya ce ga fitina ta taso, ba a wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ba ta mutu. Ya ce an zira mata ido. Ai ya rantsuwa da Allah, ya ce ya rantsi da Allah, wannan fitinan in aka zira mata ido, wallahi nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ai maganar da muka yi rantsuwa cewa ba mu da kowace maslaha in ba dan Allah muke yi ba, kada Allah ya yi mana kaza. To haka in dai Allah muke nufi da aikin nan, mutane suka ci gaba da yaƙar mu, to Allah sai ya barrantar da mu, ya cire taimakonsa. Wallahi bala'in da mutane suke gudu sai sun faɗa mu wanda ya fi wannan. Wannan shi ta ce maganan gaskiya. Za ka zo ne ka ɗauki alhakinmu ba bisa ga haƙƙinmu ba, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Eh, mu bar iyalanmu, mu bar mutuncinmu, mu kutsa ma abin da yake yana da haɗarin da ba kowa zai iya shiga ba, kai kana zaune a gidanka, sannan ka dawo ka zage mu, ka ci mutuncinmu, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Zai yi? Wannan ita ce matsaya. Ko mutanen arewa a yanzu su tashi ai abin da ya dace, kowa ya bada gudunmawar shi a gyara matsalar nan, ko kuma in aka zauna aka ci gaba da wannan zage-zagen, to wannan yankin Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, amma wallahi Allah zai iya jarraba mutane da fitinar da tafi wacce ake ciki yanzu. Dan wani sai kana magana da shi ma zaka gane kwata-kwata rayuwa yake, bai ma san me ke tafiya a yankin nan ba na matsala da fitina. Yanzu wasu ba su san cewa ba a yankin nan namu fa akwai area da Bafulatani bai shiga, akwai area da Bahaushe bai shiga a yankunan nan namu. Wasu ba su sani ba. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kuma daga wannan magana, in dai magana ne akan abin da ya shafi wannan case closed, mun gama. Abin da ke gaban mu na aiki kawai shi za mu ci gaba da. Wanda ya ga zai yadda ya yadda. Aiko annabi da Allah ya aiko shi har ya bar duniya, waɗanda suka ki yadda da shi sun fi yawa akan wanda suka yadda da shi. Ko ba haka bane? Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama kada ya yadda. Sharadin da zai sa masu cewa wai mai hankali za a yaudare mu, wanda ya yaudare mu ba shi da Allah ba, ko kuwa? Mu dai Allah ya san manufan mu shine ya za al'umman mu ta zauna lafiya. Eh, sanin haƙiƙanin abin da ke zuciyar ɗan adam sai Allah, amma duk wanda ya bayyana maka da alkhairi a zahirinsa, to i mu'amala da shi gwargwadon alherin da ya bayyana tattare da shi. Shikenan, ita ce ka'idar da Allah ya sa. Ai bai sa ka ba kai ta kwakwale kwakwalen zukatan mutane, ko ya sa ka? Bai sa ka ba. To daga wannan case din, in ba wani dalili bane zai taso wanda zai buƙatar da mu sai mun yi magana mun gama. Shi yasa a wannan gabar muna addu'a tun daga kan shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan damar cewa abu duk wata hanya da za a bi, sawa'un ko hanyar tattaunawa ce wance ta fi hanyar da wancan shugaban ƙasan da yake ɗan yankinmu ne ya bayar. Wallahi muna masa godiya kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma in kuka kalli mukaman da aka ɗauka aka bayan na tsaro a yankunan nan, wallahi kun tabbatar da matsalar tsaro in bata gyaru ba, ba laifin shi bane, laifin mu ne. In dai za ka yi adalci, in za ka yi insafi. Saboda haka mutum na biyu shine National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. Muna masa godiya, Allah ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa. Abinda suke ƙoƙari na a samu sauƙin matsalar nan ko magance ta a arewa, Allah kai musu jagoranci. Haka nan Sanata Shehu Buba, wanda ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro a majalisa da bayanan sirri. Haka nan minista ƙarami Matawalle, wanda yana cikin rashin adalcin da mutane da yawa ba sa yi wa Matawalle.
Kasancewarsa ƙaramin minista, yanzu akwai waɗanda na tambaye su a matsayinsu na jami'an tsaro, na ce da Allah, kai yanzu a matsayinka na jami'in tsaro, wani nauyi aka ɗorawa Matawalle ya kula da shi? Wala ba su sani ba. Eh, jami'in tsaro ne. Eh, to shi kasancewarsa ƙaramin minista a Najeriya fa, shi yana kula da harkar Navy ne, sojan ruwa. Shi Badaru, shi a matsayinsa na babban minista, shi ke kula da sojan sama da sojan ƙasa. Abin da ya shafi harkar operation yanzu idan a nan arewa, yana hannun waye? Dama me yasa mutane galibi in suka tashi sai su yi rashin adalci wajen kai masa farmaki? Saboda ɗan yankin ne. To ko yana ɗan yankin, in ba shi aka ɗorawa amanar kula da matsalar ba, me na shi a ciki? Amma dukkansu, da shi mai kula da saman da ƙasan da ruwan, duk muna musu addu'a, nauyin da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon saukewa. Allah ka yi amfani da su da damar da suke da ita wajen kawo wa matsalar nan sauƙi don tsarkin sunayensa. Haka nan hatta Janar Christopher Musa, shi ma muna masa addu'a. Wanda magana ta ƙarshe, haka nan Director DSS na ƙasa, wa'annan duk suna ba da gudunmawa. Wane ne Tusi ko? Tosin. Eh, ani ka san sunan nashi ne yana da tsawo ne. Eh, Tosin Ajayi. Akwai wani personnel ɗinsu da ya ce min ya taɓa aiki da shi, wallahi ya bani labari cewa mutumin kirki. Mu ka san ko mun saba da mutum a addini, wannan ka'idar da Allah ya faɗa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwanaki ba ya zo ya gina makaranta ba a nan Kaduna, ya buɗe ta, wasu suka je ana ta ƙoƙarin sai an tada husuma cewa wai ya gina Islamic DSS, ana so a tada ƙura. A to wannan labari da wasu suke so su hargitsa hazo ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To shi ma yana iya ba da gudunmawarsa da ƙoƙarinsa yadda za a yi a samu nasara akan harkokin nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Da waɗanda ma ba mu ambaci sunansu, waɗanda aka ɗora musu matsalar tsaron nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gabar ita ce maganar da shi Janar Christopher Musa 'yan kwanakin nan, don ku fahimci zukatanmu babu alheri a ciki. Mutum aishe sa ranar nan na faɗa, na ce a Najeriya ba a karɓar tuba. Za ka yi abu ka ce kuskure ne, ka janye, amma bayan wani shekaru ne ya dawo da abu ya ce ƙarya ne. To kawai inda muka gode ma Allah da ya zamanto shi Allah ɗin yana karɓar tuba. Shine abin da aka samu. Yanzu Janar Christopher Musa ya yi magana kwanan nan akan abin da ya shafi cewa kowane ɗan ƙasa ya san yadda zai yi mai ya kare kansa ko. To daga nan kawai mutane sai suka yi wannan kalmar fassara muguwar fassara, wanda in kuka lura har Janar Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun ita hukumar, ya fito ya faɗa, amma wallahi mutane suka ƙi yadda. Wanda headline na jarida daban, abin da kuma labari ya ƙunsawa daban. Duk mutumin da ya san 'yan jaridu ya sani, kana iya ganin headline, taken labari, amma sai ka karanta sannan da ka gane asalin labarin me ya ƙunsa. Wannan dalilin yasa da aka zo ana ta ɗauki ba daɗi, sai naga ya kamata in nemo ma asali me ya ce. To da Allah bari mu saurari abin da ya faɗa da mu da ku ku ji, shin a ciki akwai inda yake nufin ma'anan kare kai da ma'anan kowa ya je su yi makami ya mallaka? Bari ku ji abin da yake faɗa.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki. Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi. Waɗannan muhimman abubuwa ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu.
Suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate. Ka tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga harbin bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe harbe.
You avoid where bullets will fly.
Wanda na san yanzu kowa ya ji abin da ya faɗa. Tsakaninku da Allah, cikin bayanan nan a ina ne ya ce kowa ya je ya mallaki makami don ya kare kansa? Eh? Amma fa duk da an dawo an yi wa mutane bayani an ce ba haka ba ne. Wasu sun ce a tafau Allah ya kashe su, ba su yadda ba. Bari mu sake dawo da shi farko ku ji.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki.
Kaji cewa ya fahimci yana da kyau kowane ɗan Najeriya a bashi horo a kowane irin mai mataki. To.
Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi.
Kun gani cewa kare kai a fagen daga, kaga jami'in tsaro kenan.
Muhimman abu
Da lokacin ninkaya, shiga ruwa, da kuma lokacin wa tuƙi. So
ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu, suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate. Ka
In ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo. Ba shi ba ne ko kuwa? Ko me? Ko karate. Ba ka yi faɗa ba?
Tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga
Kun ga sai ya ce ya zama kana da lafiyar jiki da kuma me? Dauriya.
Bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe harbe.
You avoid where bullets will fly. As much as
Amma da ya zo wajen maganar bindiga sai ce duk inda ake harbe-harben bindiga, to ka yi ƙoƙari ka yi nesa dawa. To mutane fa da wasu ko wannan maganar tashi fa ba su tsaya sun saurara sun ji me ya ce ba. Sai suka zo suka yi mata, to wannan fa ita ce ƙasar da muke rayuwa fa. Ka zo ka yi magana ka ce ga abin da kake nufi, kai ne mai magana, wani ce a ƙarya kake, a tafau Allah ya kashe shi, ba haka yake kake nufi ba. Yanzu mu dawo cikin wannan maganar da ya faɗa da ya ba da shawara. Yanzu ku kaddara ku ajiye maganar bandit, ba ita ake ba, don su suna rayuwa a daji ne, sai tsautsayi ya haɗa ka da su. Yanzu ƙwacen waya kawai yanzu a cikin garuruwanmu, don Allah bai zama barazana ba? Eh? Yanzu ana maganar fa cewa a jihar Kano kaɗai yanzu akwai location sama da 40 da suke da haɗari inda ake ƙwacen wayoyin mutane. Ko kun san cewa wani lokaci a inda gudu ka gudu shine maslaha, gudun ma in baka koya ba, ba za ka iya ba? Sau nawa ne mutum bala'i zai taso ya gudu a yayin da bai saba gudun ba, wani daga ranan ya tsaya kuma ya samu har aka zuciyar ta buga dan an ɗora mata aikin da bata saba ba. Eh? To sai ya ce mutane su koyi irin waɗannan abubuwan daga judo ko daga karate da wasu abubuwa don su kare da linƙaya, don su kare kansu daga irin waɗannan ababen ko da na cikin gari ne, kafin ma a je maganar wa na waje. To sai kai mutane suka zo suka yi fassara suka ce a'a, shikenan, ai yanzu shikenan ya nuna gajiyawar gwamnati, sojoji ba za su iya ba, wane ne wane ne, ai yana nufin kuwa haka fa ake ta'amuli da abubuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina awwala maganganun mutane a abin da ba haka maganganun suke ɗauka ba, don son zuciya da kuma biyan tamu ainihin wato buƙatar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin bayanan da zan yi. Muna nan a Najeriya nan, Umaru Musa izo yankin Niger Delta, magana kidnapping ɗin nan tun kafin ya shigo arewa akwai shi a can. A yi kidnapping ɗin Turawa masu zuwa aiki, a yi kidnapping ɗin manyan jami'an gwamnati, a fasa bututun mai. Ya yi musu amnesty ko aka zo aka kafa Ministry for Niger Delta, ba haka aka yi ba? Wanda fa yi ma 'yan wasu yanki haka dan yankin su ya zauna lafiya, yau su ne kuma suke rigima ba su yadda a haka a yankin su ba dan al'umma su ta zauna lafiya. Aka zo muna Najeriya nan, Buhari da aka zaɓa aka ce mai gaskiya ne, su Tompolo aka General, aka zo aka ɗauki wajen kulawa da man nan aka ba su, aka ce su tsare shi, duk wata ana biyan shi sama da biliyan 4. Yau inda Asadu Sunna ne aka ce a kwamitin sulhun nan a wata ana ba shi biliyan 4, ai da kiyama ta tashi. Amma ga wani can ana ba shi biliyan 4, kuma da aka yi sulhu da shi har yanzu yana riƙe da makaman shi bai ajiye ba, an ci ya kula da wannan ɓangaren, amma kiyama bata tashi ba. Mu da ake maganan kuɗi, ba wanda ma yake da tabbas an ba da kuɗin, amma kiyama mu tana neman ta tashi. Shi yasa na faɗa muku na ce wallahi wannan halin in ba mu gyara ba, na rantsi da Allah ko da yaushe mu ne cikin matsala. Duk shugaban da Allah ya kawo ba bai iya ba. Yanzu waɗannan da na faɗa na musu godiya a matsayin su 'yan nan yankin, ka dai ka dinga bin social media, kafin ka ga ɗan kudu mutum ɗaya ya zage su, sai ka ga wani daga arewa mutum 10 sun zage su. Ba haka muke ba? To ba Allah cewa la in shakartum ba, idan na yi muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku, amma wala in shakartum inna azabi, ai ita ce magana ta yi, wala in kafartum ko inna azabi me. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Waɗannan su ne maganganun da zan yi. A bari abin da ya rage mu ja littafi. Malam ya ce wa khulasatu ma taqaddama min ahwali zuhadi salafi, khulasar abin da ya gabata na ahwal na masu gudun duniya daga cikin magabata, annahum shine na farko, salaku maslakas sahaba, sun bi hanyar da sahabbai suka bi, fi tariqihim, a cikin hanyar su, ila Allah ta'ala. Fakanu, sai suka kasance, arbaban lil qulubi, wato ma'abuta tarbiyya ne ta ɓangaren zukata, saboda sun bi hanyar sahabbai. Abu na biyu, mallakud duniya, sun mallaki duniya, walam tamlikun duniya bata mallake su ba. Sana abu na uku, kanu rahimahumullahu ta'ala hudatan, sun kasance Allah ya musu rahama shiryayyu ne su, du'atan, sannan kuma masu kira ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah, wattiba'i hadi rasulillahi, sannan suna bin shiryar manzon Allah. Sannan lam yakunu mutasawwifatan fi ta'abbudihim, ba su kasance sun yi da'awar sufanci ba a cikin ibadarsu, wa tazahuduhum aw fi ayyi shay'in min akhlaqihim, sannan ba su yi da'awar gudun duniya ba a cikin kowane irin abu ko ɗabi'unsu. Abu na biyar shine tajannabul biɗa wal muhdathati, sun nisanci biɗa da abin da aka kago, bima asamahumullahu ta'ala bihi, saboda abin da Allah ya tsare su da shi, min tawfiqihi, nawa na tawfiqi da suka samu daga wajen Allah. Thumma bittiba'ihim as-sunan wal asar, sannan da bin sunnonin manzon Allah da kuma gurabun sahabbai. Qamu, sun tsayu, bi wajibil amri bil ma'ruf, da wajibi na al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, da kuma hani akan munkari. Wanda kaga yana daga cikin dalilin da yasa wannan al'ummar Allah ya ce ta fi kowa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Sai aka yi taqdimin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, sannan aka kawo al'imanu billahi, dan ka gane al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar yana da alaka da imani da Allah. Bai dace ba al'ummar annabi ta gabanna a cikinta sannan ta ja baki ta yi wa ta yi shiru. Ya ƙula al'imam zahabi, wa al'imam zahabi yana faɗa, ustazul jarhi wa ta'adil, fi tarjamata ahadu ha'ula'i, a cikin tarjamar ɗaya daga cikin waɗannan.
Yace kana zuhadu salafi ubaduhum, zuhadu na magabata da kuma masu bautar cikin su, ashaba khawfin wa khushu'in, ma'abuta tsoro ne da kankan da kai, sannan wa ta'abbudun wa qunu'in, ga ibada ga da'a ga Allah. Wala yadkhuluna fi dunya wa shahawatiha, ba sa shiga a cikin abin da ya shafi lamarin duniya ko sha'awarta, wala fi ibarati, ko a cikin wata ibara, wasu kalmomi wanda ahadatha hal mutaakhiruna min al fana'i, wanda yan baya da sufaye da suka zo suka kirkira maganan alfana'u, ko yayi fana'i, yayi wusuli, wal mahawi, ko shafewa, dandakewa da shafewa, wal istilami wal ittihadi, irin waɗannan kalmomin al istilam da al ittihad, haɗuwa, wa ashbahi dalika, da makamantan wannan, mimma la yusawwiguhu kibarul ulama, wanda malamai manya ba su halatta amfani da waɗannan istilahat din ba. Fa nas'alullaha at-tawfiq wal ikhlas wa luzum al-ittiba. Muna roƙon Allah dacewa da ikhlasi da lizimtar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala a mujalladi na nawa? Na shida, shafi na 86. Wa amma at-tasawuf faqad nasha'a, ya taso, wa tara'a, ya qawatu, fi sufufin min al-muta'abbidina wal mutazahhidina, a cikin sahu waɗanda suke da'awar bauta da zuhudu, alladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, wanda suka cakuɗa aiki mai kyau da aiki mai, kamar yadda Allah ya faɗa can kan wa'intin, ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wattasafu bi shay'in, suka siffanta da wani abu min al-ghaflati, na rafkana, aw shazabati, ko kuma abin da ya shafi ɗaukar hankali a hayanan wani lokaci, ma a ba'adil jahali, tare da wani ɓangare na jahilci, fi sunani wal athari, a cikin sunnonin manzon Allah da asar. Wa in kanu fil jumlati, ko da yake a dunkule su na farkon, muhibbina lil khairi, suna san alkhairi, ragibina, suna kwaɗayi, fi ma inda Allah ta'ala, a wajen abin da ke wajen Allah, ma a khata'ihim, tare da kuskuren su, fi sulukil manhaj was sabil, wajen shiga hanya, wa fi tatbiqi shar'i Allah ta'ala, da kuma dabbaka shari'ar Allah. Wala alla an yashfa'a lahum sidqu tawajjuhim, ba mamaki gaskiyar fuskantar da suka yi ma Allah yana iya kwatar su, wa mujahadatuhum wa mukabadatuhum, da ƙoƙarin su da wahalar su, fi ta'ati, a da'a, wasa'iril ibadati, da kuma sauran ibadodi, ma a husni nawayahum wa tawiyatihim, tare da kyakkyawan niyyarsu da abin da zuciyarsu ta tattaro. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bihim wa bi ahwalihim. Allah shi yafi sanin su, shi yafi sanin ahwal ɗinsu. Kaga sai ya ce wala Allah, ba mamaki. To tayyu in kana da kyakkyawan niyya, in an je lahira Allah yana iya duba mai kyakkyawan niyya ka in ka kuskure akan abu. Amma sharaɗin karɓar aiki biyu ne, dole sai an samu al-ikhlas wal mutaba'a. Don mutum ya samu matsala wajen mutaba'a amma asali yana da kyakkyawan niyya, to wannan kuma kaga hukuncin yana wajen wa? Yana wajen Allah. Malam ya ce alhasilu, abin da yake tabbatacce, anna haula'i, waɗannan mutanen, fatahu fil islam madkhalan aziman, sun buɗe wa musulunci wata mashiga babba. Walajat minhu ta'ifatun, wanda wasu ta'ifa suka shigo, min ahlil bid'i wal ahwa'i, yan bid'a da masu son zuciya. Yana nufin wa'ancan wa'anda suka fara da sufanci na farko, alladhina tasattaru, wa'anda suka wato lulluɓe, bi islahi zawahirihim, da gyaran zahirinsu, wa shiddatil inayati biha, da kuma tsananin kulawa da zahiri, ma'a ikhfa'i haqiqati maqasidihim wa ahdafihim, tare da ɓoye haƙiƙanin manufofinsu, sannan wa wara'a shi'aratin, a bayan wani take, muzakharafatin, wanda aka ƙawata shi, bi zakharifil qawli wal fi'l, da kyakkyawan aiki ko me ko magana. Yanzu galibi yanzu duk da me ake zuwa ba da sunan san manzon Allah ba. Akwai wani musulmi da zai zo yanzu ana maganar a so annabi a tsaye ana rigima da shi kan san annabi? To amma an tsallako da addini wani abu.
Kuma kai ka tabbatar da cewa wallahi wannan abin da aka shigo da addini, Annabi bai san shi ba, bai da alaka da shi. Ka ce wannan abun ba daidai ba ne, abu ya zama fitina. Mutum ya zo ya yi waƙoƙi, kana ji a alfatsunsa duk matsayin da yake na Allah ne ya ba Annabi. Ka ce a'a, wannan fa na Allah ne, ya ce a tafi tun da dai Annabi ya ba daraja, to musa wannan kai maƙiyin Annabi ne. Haka ne? Ka gyara, abu ya zama wa, abu ya zama faɗa, abu ya zama bala'i. Haka ake. Yanzu rigimar da aka yi ta akan waƙa can kwanaki cewa zai baka bayan Annabi, kun tuna abin da aka yi ta tada ƙura akan shi? Eh, ga Annabi ya koyar da mutum tun azkar, yana cewa Allahumma la mani'a wala mu'tiya limami. Allah, ba wanda ya isa ya bayar ga abin da ka hana, abin da ka hana ba wanda ya isa ya bayar. Kaga Annabi ya koyar da kai a sunnarsa cewa mai bayarwa wanda in ya bayar ta ba shine wa. Shi yasa Annabi Sulaimanu da ya bashi abin da ya bashi, sai ya ce hadha ata'una famnun aw amsik. Dan ka gane Allah ke bayarwa, shi yasa yake cewa ya ba Annabi, ya ce inna a'tainaka alkausara wala sawfa yu'tika, mai ubangijinka ne zai baka. To sai wani zai cewa zai baka bayan Annabi? A'a, ba wanda zai bayar, Allah ne kaɗai mai bayarwa. To yanzu wani faɗar wannan a gurin shi ba ɗin Annabi ne, tunda ya ce arzikin Annabi ake ci, ba wanda zai bayar sai Annabi, to a bar shi a haka. In ka ce wannan abun ba daidai ba ne, sai abu ya zama wa, sai abu ya zama bala'i. Kuma ba nassi ba wa. To wani lokaci jahilin mawaƙi sai ya zauna ya waƙa, sai kuma ya fito da ita, sai ta zama topic tattaunawa a social media. Sai ya samu malamai, wasu su kore, wasu su yi mai, wasu su tabbatar. Haka ake, tunda dai an riga an jingina an ce Annabi ne, to duk abin da aka ce na Annabi ne, to ko da fa matsayin Allah aka ba Annabi, to kakkuwa ya musu, a bar shi haka. Annabi ne faɗa ya ce wa innamal, ni mai rabo ne, amma wa ke bayarwa? Wa innama ana alqasimu. Haka Annabi ya ce ni rabawa nake, amma wanda yake bayarwa shine wa? Shine Allah. Amma da cewa wa zai baka bayan Allah, ai kaga ba wanda isa ya musu. Shi ma annabin ai Allah ne ba shi yasa ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, inna a'tainaka alkausar, mu ne muka baka me, wal qad atainaka sab'an min almasani wal qur'an, mu muka baka ayoyi guda bakwai da ake maimaita su dawa, saboda mai bayarwa shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce kama waladat min hadha almadkhal, kaman yadda ta shigo daga wannan mashigan, ba da zalika, bayan wannan, ta'ifatun, wata jama'a, min ahli sharri, daga cikin ma'abuta sharri, wal fasadi, da banna, alladhina dassu fi sufufi ha'ula'i almuta'abbidina, waɗanda wato suka kafa dasisa a cikin sahun waɗannan masu bautan, wal mutazahhidina, masu da'awan gudun duniya, yuraddiduna aqwalahum, suna maimaitawa maganganunsu, wa yatazaharuna bi sifatihim, suna kuma bayyana da sifarsu, liyakunu, dan su kasance, maqbulina fil amma, dan su kasance sun samu karbuwa a idan mutane, minan nasi, wa hum qad hamalu ala zuhurihim wa aktafihim, alhali sun ɗauko akan me bayansu da kafaɗinsu, ma'awilal hadmi, manjagarori, ma'awil manjagara na me, ma'awila hadmi lil islam wa ahli. Gashi za su bayyana a sifa ta mutanen kirki, amma wallahi kowannensu a kafaɗarsa ya ɗauko manjagara, sai sun haƙe addini. Ka ga dole a yi ma addinin Musulunci wa illa. Mutumin da ka zo kana gini, sai ka gan shi da manjagara, ka ɗauka taimaka ma zai, sai ya jira sai ka gama ginin ya rushe shi ya haƙi ginin ba, sai ka tafi kuma in ka gama aikin ya dawo, to yaushe za a gama ginin? To haka fa suke yi fa. To shine mai waƙa cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idza kunta tabni. Yaushe za a gama gini? Kai ka gina, wani ya zo ya rusa. Yaushe za a gina? To kuma ka duba ka gani, galibin ababen da mutanen nan suke kawowa kishiyantar na Allah da na Annabi suke yi fa. Eh, kaga mutum kirikiri bejin kunya, yana iya zuwa ya hau social media Ya ce da salati da zikirin da shehunsa ya kawo, ya ce ya rantsi da Allah ya fi wanda annabi ya karanta. Dala ana yi ko ba yi? Eh? Kuma ya ce masoyin annabi ne a daidai lokacin da Alfazazi ke cewa ala kulli fannin faddalallahu fannahu. Magana fa idan ta fito daga bakin annabi an yadda ba daidai take da magana kowa ba. Wannan tasbihi, wannan zikiri, wannan salati an yadda annabi ne koyar da shi, babu saɓani. Sai kuma wani ya zo da wani wanda ma ana saɓani, ba a ma yadda ba da shi, sai ya ce wannan wanda ba a da tabbas annabi ya koyar da shi, saboda wani ne ya zo da shi, ya fi wanda annabin ake da tabbas ya karanta. Dan Allah, mutumin da yake da imani ya kamata ya karɓi wannan? Ba shi ba ne. Tamam, kuka lura an zo an ƙawata abubuwa da wasu abubuwa haka, kuma ake ta ruɗar jahilai. Yanzu gashi nan an ce watan mai. To ne shawarar da zan ba malaman sunna, su yi haƙuri su bar su su gama tsalle-tsallensu da yawonsu, ba sai kun yi magana ba, ku ci gaba da karantar da mutane. Eh, yawa. Idan in za ku yi magana, to ku bari su gama tada ƙurar. In ma littafi za ka sa daga waɗannan watannin da suka gama tada ƙurar, sai ka karanta. Amma yanzu in ka zo kana magana, to jin suke kaman kana ƙara musu ƙarfi, bari su gaba da haka. In an fito zagayen maulidin, ko hanyar bai kamata ta bi da kai ta gidan hanyar su, to sai an bi ta ƙofar gidanka an ce to a ɗan tattaka. Eh, a halaka. To ni na ko ba haka ba ne? Kuma ka duba da kyau ka gani, wallahi ko ba hanya ba za ta bai kamata ta bi da sunan ba. In dai suka san kana dan matsawa cikin wannan watan, to za a ce a dan zagaya abu ta ƙofar gidanka, a je sai an dan halaka. Ba dai an fahimci ba ka so ba, to ai a je dan a bata mare. To shi ake yin addini? Ai addini Allah ana yi ne kawai dan ya yarda da abin da ake, ba dan ya bata ma wani rai ba, ko ba gaskiya ba? To mu shine maganar da muke faɗa. Dan haka za mu tashi wa amma an mabda'i nash'ati at-tasawuf, fa innahu mahallu khilaf laysa bayna al-ulama wal mu'arrikhin fahas, bal al-mutasawwifin al-muntasibin ila mimman kutiba fi tarikh at-tasawuf wa fikrihi qadiman wa hadisan, faktalafu fi mabda'ihim min an-nahiyati at-tarikhiyya wa fi makan nash'atihim aidan. Saboda haka sai ai haƙuri, sai mu tsaya nan. Ana cikin yanayin damuna, ga abubuwa suna arado mana na tafiye-tafiye. Abinda kawai muke ci gaba da buƙata gurin mutane, su gaba da mana addu'a. Duk inda za mu shiga, Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu shiga lafiya mu fito lafiya. Sannan Allah ka sa duk inda muke mu zamanto makulli na alkhairi, Allah ka sa mu zamanto makulli na sharri. Duk aikin da yake na Allah ne, Allah ka ba mu tabbatuwa a ciki ko ba masu. Abin da yake ba na Allah ba ne, ko muna son shi, Allah kar ka ba mu ikon yin shi. Wannan shine addu'a da muke roƙa. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.